Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ce ta miƙa wata jaka da aka samu ta ɓace ga mai ita bayan kammala bincike da tabbatar da mallaka. Jakar ta ɓace ne a ranar 8 ga watan Nuwamba shekarar 2025, yayin da wani direban babur mai kafa uku, Abba Abdullahi Abubakar na hoto, ya tsinta a cikin abin hawansa, inda ya miƙa ta ga 'yan sanda bayan ƙoƙarin gano mai ita. Bayan sanarwar rundunar, Abdullahi Sale daga jihar Bauchi ya bayyana kuma aka tabbatar masa da mallakar jakar ɗauke da kaya da kuɗi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adam Bakori, ya yaba gaskiya da haɗin kan jama'a, yana mai bayyana ci gaba da kare dukiyoyin al'umma. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin 'yan sanda na jihar Kano, shine ya fitar da wannan sanarwar. Dakarun na ta 17 ta sojin Najeriya sun yi wa wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne kwanton ɓauna a ƙaramar hukumar Dutsen Ma da ke jihar Katsina. Dakarun sojin sun kashe mara guda uku tare da ƙwato makamai da wasu kayayyaki a hannunsu. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da makaddashin mataimakin daraktan yaɗa labarai na runduna ta 17, Captain Abayomi Adesi, ya fitar a ƙarshen makon nan. A cewar sojin, dakarun da ke sansanin a Fudma ne suka gudanar da aikin a matsayin ɓangare na cigaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda da masu aikata laifi a sassan jihar Katsina. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Najeriya ta buƙaci hukumomin ƙasar nan da su binciki mutuwar wani almajiri mai shekara 16 a ofishin 'yan sanda na 'yan kara da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce binciken da ta yi ya nuna cewa almajirin ya mutu ne sakamakon azabtarwa ta hanyar dukansa da wayar ƙarfe da 'yan sanda suka gudanar. Amnesty ta ce 'yan sandan sun kama almajirin ne mai suna Bashir Malam Dauda daga makarantar tsangayar su, bayan wani abokinsa ya ambaci sunansa a lokacin da 'yan sandan ke masa binciken zargin satar wake. Ƙungiyar ta zargi jami'an 'yan sandan 'yan kara da azabtar da yaron har sai da ya mutu, sannan suka kai gawarsa ƙaramin asibiti a 'yan kara. Tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya sayi fom ɗin takarar gwamnan jihar Kebbi a jam'iyyar ADC domin shiga zaɓukan shekarar 2027. Malami ya ce ya ɗauki matakin shiga takarar ne saboda a cewarsa ba zai yi shiru kan abin da ya kira halin rashin tsaro da talauci da yunwa da taɓarɓarewar lafiya da matsin tattalin arziki da jiharsa ta Kebbi ke ciki a halin yanzu. Tsohon ministan ya yi zargin cewa jihar Kebbi na fuskantar ɗaya daga cikin mafiya munin halin jin ƙai da munin shugabanci a Najeriya, inda ya kafa hujja da alƙalaman yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a jihar da kuma matsayin talauci da jihar ke ciki da yawan mace-macen mata a lokacin haihuwa da rashin abinci mai gina jiki da kuma rashin tsaro a sassan jihar. A cewar Malami, fiye da kaso 67 cikin 100 na yaran jihar 'yan tsakanin shekara 6 zuwa 15 ba sa zuwa makaranta, yadda ya ce fiye da kaso 88 cikin 100 da yaran jihar na fama da talauci ta fuskoki daban-daban. A nan jihar Yobe an gudanar da jarabawar ƙarin girma daga mataki na shida zuwa mataki na 14 ga ma'aikatan jihar Yobe. Kimanin ma'aikata 3,000
An gudanar da jarrabawan ƙarin muƙami domin horar da ma'aikatu.
Gashuwa da ke shiyar Yobe ta Arewa da Potiskum da ke shiyar Yobe ta Kudu da Damaturu shiyar Yobe ta Gabas ne suka gudanar da wannan jarabawar domin ƙara musu ilimin gudanar da aikin gwamnati tare da ƙara musu girma a fagen aiki, kamar yadda shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Yobe Abdullahi Musa Shehu ya bayyana wakilinmu Usaini Tijjani Jallaba.
Da jarrabawan ƙarin muƙami domin horar da ma'aikatu domin ƙara fahimtar yadda ake gudanar da ayyukan gwamnati a kowace mataki. Jarrabawan da ya kama daga ma'aikatan level 6 zuwa level 14 domin sanin makamar aikin gwamnati. Yayin gudanar da wannan jarrabawan, shugaban ma'aikatun gwamnatin jihar Yobe, Abdullahi Musa Shehu, wanda babban sakataren ma'aikatan ya wakilce shi, Aminu Isa Babe.
Bayan gudanar da rangadi da ya yi a sakandaren mata da ke Jiji a nan Damaturu, fadar jihar Yobe, bayan kammala rangadi ga masu rubuta jarrabawan, ya bayyana dalilin wannan jarrabawan kamar yadda ya bayyana wa manema labaru.
Dalilin wannan jarabawa shine ma'aikaci yana girma ko bayan shekara 2, mataki na shida zuwa na bakwai, ko kuma mataki na bakwai zuwa na 14. Mutum yana girma bayan shekara uku uku. Sannan ka kai matsayin darakta, kana girma bayan shekara 4. To, wannan jarabawa da ake yi saboda shirya ka matakin da zaka je na gaba, ka san ma me ayyukan da ake yi din. Scheme of service, kowane rank, kowane cadre akwai aikin da ya kamata ka yi. So za ka je ka karatu ka gane cewa in har na zama daga level 13 assistant chief na zama chief level 14, me scheme of service ya faɗa kan cewa ayyuka na da in na zama din zan sani.
Aminu Isa Babin ya kara da cewa kimanin mutum 3,000 ne a nan jihar Yobe da suke rubuta jarrabawan ƙarin mukami da ake gudanarwa a shiyoyi uku na jihar Yobe, da suka hada da shiyar Yobe ta Arewa da ake gudanarwa a Gashuwa, da Potiskum da ke shiyar Yobe ta Kudu, Damaturu da ke shiyar Yobe ta Gabas, kamar yadda ya bayyana.
Eh, ma'aikatan da bana suke rubuta ma'aikata 3,000 ne. Kuma kamar yadda na gaya maka, ita gwamnatin Yobe gwamnati ne mai tausayi, da kuma yadda ake gani akan cewa kar kowa ya wahala. Sai aka ce to, mutanen zone C akwai center a Gashuwa, wayanda suke zone B akwai center a Potiskum. So mutum zai fita daga Damagum ko daga Fika gari ko Nangere ya zo ya fita a Potiskum. Mutane kuma yawancin ma'aikatan gwamnati na jiha suna garin Damaturu. To shine center a cikin GGC. To mutane 3,000 ne kuma center guda uku. Eh, wannan din sauwaƙa ne da aka yi saboda kan mutane masu rubuta jarabawa su wahala. Kuma ya fahimci kan cewa abun yana da amfani. Shi da mutum ne wanda duk abu na baya da ya gana da alheri ba gogewa. Kuma ya tunanin abu na zamani da ya zo wanda zai sa a cikin tsari, ya ga cewa mutane ma'aikata da wayanda ba su aiki, mutanen jiha sun ji daɗi, shi yakan yi wannan abubuwa ne.
Baba Gana Mai Gari da ke rajistare a kwalejin CAPS da ke Potiskum ya yaba wa yunkurin gwamnatin kan gudanar da irin wannan ayyukan, musamman domin karawa ma'aikatun himma da ƙoƙari da sanin makamar aiki. Kana ya yi kira musamman ga ma'aikatun wajen mai da hankalinsu tare da dukkan bin wasu ƙa'idoji da ake bi domin yin rajistan ƙarin mukami, kamar yadda ya bayyana.
Za a jaraba da gashi nan a wannan center namu na Damaturu, mutane participant daga category 7 zuwa up to 16 sun zauna suna rubuta jarabawan su a yanda ake buƙata. Kuma a yanzu haka dai ba mu samu wani korafi daga masu rubuta jarabawa akan ko jarabawa yayi wahala ko wani abu ba. In fact dai abubuwa dai komai yayi kyau insha Allah. Eh, masu zana wannan jarabawan dai matsalar da ake samu, wasu suna zuwa suna siyan form din a late hours. Wani ma za a gani zai ce bai da form yau zai siya. Muna so mutane su ringa siyan jarabawa na time, saboda akwai manual da ake bayarwa in sai su samu lokaci su karanta wannan manual, su san abin da za su rubuta jarabawa, zai taimake su sosai.
Daga ƙarshe kuwa, shugaban ma'aikatun gwamnatin jihar Yobe, Abdullahi Musa, ya yi kira musamman ga ma'aikatan wajen mai da hankalinsu kan rubuta wannan jarrabawa domin gudanar da ayyukansu cikin ilimi da fahimtar yadda za a gudanar da ayyukan gwamnati a kowace mataki. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Tijjani Jallaba daga Damaturu, fadar jihar Yobe.
Kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya isa Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a wata ziyara da yake yi don yauƙaƙa dangantaka da Afirka. Macron zai gana da shugaban ƙasar Kenya William Ruto a yau kafin shugabannin biyu su jagoranci taron zuba jari na Afirka a gobe Litinin. Taron zai kuma halartar shugabannin ƙasashen Afirka da jagororin kasuwancin nahiyar domin tattauna batutuwan da suka shafi kasuwanci da ƙirƙirar da kuma ci gaba mai ɗorewa. A shekarun baya-bayan nan Faransa ta rasa tasirin a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka a Afirka ta Yamma. To jama'a, duka duka iya takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Kano Live 24 mai yada shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta na zamani da suka da Facebook, YouTube da kuma TikTok. Sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa mu kasance lafiya jama'a, bisalam.